Labarai da ɗumi-ɗuminsu. Yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga wanda suka kai hari a ƙasar Mali yanzu-yanzun ya aika ma shugaban ƙasar Nijar zazzafan saƙo, inda ya ce lallai Janaral Tchiani ya maza-maza ya kwashe ina shi ina shi ya ajiye wannan mulki ya fita daga ƙasar Nijar. Ya ce duk da wannan harin da suka kawo ƙasar Nijar a watannin baya da suka gabata, kuma sun samu nasara a wannan lokaci kamar yadda ya bayyana. To amma kuma ya san wannan harin da suka kawo wannan karan a ƙasar Mali, ya tabbatar cewar ba su samu nasara ba, kuma sun kwashi kashinsu a hannu. To amma duk da haka shi wannan shugaban 'yan bindiga ya nuna cewar lallai har yanzu wannan abu da suka aikata ba su yi nadama ba, tun da kaga har ya fito ƙuru-ƙuru ya kira ga shugaban ƙasar Nijar ya kwashe ina shi ina shi. Abin da zai baka haushi shine wa'innan 'yan bindiga lallai an rasa wane ne yake ɗaukar nauyinsu, kuma an rasa daga ina ne suke zuwa, domin dai da Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma ita Najeriya ana yawan kawo musu irin wannan hare-hare na ta'addanci. Duk da ita Najeriya kun san ba mulkin soja ake ba, mulki ne ake na farar hula, to amma shi ma ana yawan kawo hari. Abin da zai baka haushi shine kowa dai ya san cewar sojoji ba su da wasa, kuma lallai in sun kama mai laifi suka hukunta shi daidai abin da doka ta tanada. To amma duk da haka irin waɗannan tsageru har yanzu sun ƙi bari mutane hankalinsu ya kwanta, kullum suna kawo hare-hare, suna kama mutane suna kashewa. Sannan kuma wai ɗan ta'adda yanzu har ya kai ƙarfin da zai fito ƙuru-ƙuru ya yi ma shugaban ƙasa gargaɗi cewar lallai an ba shi dama nan da wani lokaci kaɗan ya kwashe ina shi ina shi ya bar wannan ƙasa tashi gabaki ɗaya. Wanda idan ba ku manta ba, ko lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, shugaban ƙasar Najeriya a matsayin shi na shugaban ƙungiyar ECOWAS, sannan kuma abokin tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum, lallai ya ba Janar Tchiani gargaɗi, inda ya ce daga nan zuwa wani lokaci ya sauka daga wannan mulki ya miƙa shi hannun Bazoum, in kuma ba haka ba lallai zai sa sojoji su yaƙe shi. Amma Janaral Tchiani da yake soja ne mai ƙarfin zuciya, kuma soja kowa san cewar bai da tsoro, tunda a matsayin shi na soja kaga wani farar hula ina ganin bai isa ya zare mishi ido ba, sannan kuma a matsayin shi na shugaban ƙasa wanda duk wani makamai na yaƙi suna hannunsa, a ce kuma za a bashi tsoro, kai ka san hakan bai yiwu ba. Wanda kuma bai sa Janaral Tchiani ya aje mulki a wancan lokaci ba. To ni ina ganin wannan gargaɗi da shi shugaban 'yan bindiga ya aiko yanzu, lallai ina ganin ba zai sa Janaral Tchiani ya aje mulkinsa ba. Wanda a ƙarshe ni na san wannan shugaban 'yan bindiga ƙarkenta ƙila shugaban ƙasar Nijar ya tura ma in ya san inda yake ce a je a yaƙe shi, ko kuma shi wannan shugaban 'yan bindiga muna ba shi shawara in yana ganin cewa lallai shi ya isa kuma yana da dakaru wanda suka tabbatar da cewar sun isa, dan Allah su faɗa inda suke. Ni na tabbatar sojojin Nijar za su iya zuwa wannan gurin su same su domin a yi ta da ƙare, tunda ba yanzu ba, ba su ɗaya ba su biyu ba, 'yan ta'adda sukan aiko saƙo amma ba za su zo cikin gari ba, sai dai su samu wani daji su ɓoye. Wasu ma za ka samu ba zaune suke a cikin ƙasar ba, amma za su aiko saƙo suna mai mulki barazana cewar ya yi kaza, ko kuma in bai kaza ba za su kawo hari. Wanda kuma da dama in sun kawo harin nan sai ka ga lallai su ne suke shan wahala, ba wanda suka kawo harin ba. Tunda shi yanzu ina ganin wannan ɗan bindiga kamar yadda wasu suke faɗa suna ganin cewa lallai yana borin kunya ne, ganin cewar yanzu sun je sun kai wannan hari a ƙasar Mali amma sun sha wahala, tunda a yanzu haka wasu da dama suna nan sama da mutum 1000 a hannun sojoji wanda yanzu an riƙe su, ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike, inda yake son yanzu ya amfani da wannan dama domin ya raba hankalin mutane biyu. Wasu suna can suna cewa lallai sojoji sun samu nasara, shi kuma yana ƙoƙarin ya nuna cewa lallai 'yan bindiga ne suka samu nasara a ƙasar Mali, sannan kuma ya karkatar da hankalin mutane, hankalinsu ya koma ɓangaren ƙasar Nijar, ko kuma ƙila daga haka har ma su samu dama wayannan 'yan ta'addar da suke hannun sojoji su samu su kai hari a can su je su kwato su. Tunda kaga yanzu ya nuna cewa lallai yanzu nan ƙasar Nijar ne za su kai mu hari, wanda ƙila kuma a'a yana ƙoƙarin su shirya wani sabon hari ne wanda ana tunanin za su kai mu Nijar hari, a ƙarshe sai su ƙara faɗawa ƙasar Mali, domin inda wayannan 'yan bindiga suke tsare a hannun sojoji su samu su kwato su. Duk dai ma abin da su wayannan 'yan bindiga suke shiryawa, su sani lallai Allah ya riga ya fi su, kuma idan ba su tuba suka bari ba, kamar yadda aka kama waɗancan suka shiga hannu, shi ma wannan shugaban 'yan bindiga da sauran yaransa da kuma ire-irensa.
In Allah ya so ya yarda za su shiga hannun hukuma, kuma sai sun ɗanɗana kuɗarsu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum, 'yan Nijar, ina gaida ku sosai ɗaya bayan ɗaya. Je vous salue bien. Donc ba abin da za mu gaya muku 'yan Nijar. Ai ina ji kuna da labarin jiya abin da ya faru a Mali. To ya rage Nijar kenan ko? Saboda haka ya kamata shugaban ƙasar na Nijar shi ma ya tattara kayan shi ya bar Nijar. Kenan da wa nake nufi? Da Tchiani. Ya kamata ya tattara kayan shi ya bar Nijar shi ma. Abin da ya faru a Mali jiya, Nijar a kwanan nan shi ma zai faru haka nan. Eh. Gani na ina magana cikin ƙungiyar nan MPLG kenan. Kwanan nan za mu zuwa gare ku. Insha Allah bi iznillah. Saboda haka ya kamata ku tattara kayan ku ku bar Nijar. Assalamu alaikum, 'yan Nijar, ina gaida ku sosai ɗaya bayan ɗaya. Je vous salue bien. Donc ba abin da za mu gaya muku 'yan Nijar. Ai ina ji kuna da labarin jiya abin da ya faru a Mali. To ya rage Nijar kenan ko? Saboda haka ya kamata shugaban ƙasar na Nijar shi ma ya tattara kayan shi ya bar Nijar. Kenan da wa nake nufi? Da Tchiani. Ya kamata ya tattara kayan shi ya bar Nijar shi ma. Abin da ya faru a Mali jiya, Nijar a kwanan nan shi ma zai faru haka nan. Eh. Gani na ina magana cikin ƙungiyar nan MPLG kenan. Kwanan nan za mu zuwa gare ku.
Insha Allahu, Allah ba zai ba ku sa'a ba, kuma Allah zai kare ƙasarmu ta Nijar. Ko yanzu da a ce wasu daga cikinmu da sun san abin da suke yi sa'a ku ce, to da sun daina. To sai zaminta wasu suna tunani ne akan cewa kishin ƙasa ne. To shi yasa kuke samun sa'a lokaci-lokaci, kuna samu kuna kai hare-hare. Amma da sun daina akan abubuwan da suke yi, ko kyashi kyashi ba zai iya shigowa Nijar ya ciji wani. Balle wani ɗan ta'adda ya ce ya shigo cikin Nijar har ya ka hari. Ƙarya ne. To abubuwan da mutane suke yi, wannan shi ne sa'a ku. Shi yasa wani lokaci jama'a, idan muka yi bidiyo ba ku fahimtar mu. Sai kuna ganin ko muna sa wani ɓangaranci ko kuma muna sa wani ra'ayi, abin da wasu kawai suke fahimta kenan. Wasu har ganin suke wai muna adawa da wannan gwamnati. Amma alhamdulillah, na ga matasa da dama suna fahimta akan abin da nake fitowa yi magana akan shi. Alhamdulillah. Abin da nake nufi da abubuwan da wasu suke yi shine sa'a 'yan ta'adda. Abubuwan da muke yi wanda muna saɓa ma Allah. Abin nan da kake ganin kishin ƙasa na gare ka, to saɓan Allah ne gare ka. Kuma wannan shine sa'a azzalumi, shi kai gudana yake. Ko yayan mutu ya san inda yayi. Tunda ba yana yaƙi ne don Allah ko kuma dan jihadi ko don wani abu. A'a, yana yaƙi ne na in an kashe shi ya mutu, ya mutu, ya mutu kare. To kai da kake musulmi, kana sallah, kana azumi, idan kana da hali ma ka hidda zakka, idan kana da hali ma ka je haji. Amma kai zaka hito da sunan kana kishin ƙasa, sai ka kafe wani ka zage shi.
In kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.